Buɗe baki ka ji.
Sunana Muhammad Lawali.
Ga ka a headquarter 'yan sanda, ko me kai aka kawo ka?
Kama ni da laihin mashin nan kaje mashin da muka sata. Mashin da muka sata muka laihin da muka yi shi nan laihin mashin mana muka sata an kawo mu.
Ina kuka saci mashin?
A nan roundabout ɗin Birnin Kebbi. Dan saboda ni ba dan Birnin Kebbi nake ba wallahi, amma ban san wurin ne yanzu, ban san sunan wurin ne yanzu.
Ta ya kuka saci mashin ɗin?
Mun ɗauke shi ne ya kai mu wani anguwa, wani lungu haka ɗin nan da mu uku. Ko da muka ɗauke shi muka kai shi ɗin nan mu uku ɗin nan. To guda biyu ɗin nan, guda ɗin abokina, guda ɗin nan yana da road ɗin cikin wando ne. To road ɗin na ya cire ga wando ne, sai ya buge shi ga wuya ne. Ko da ya buge shi ya faɗi ɗin. Ya faɗi ɗin nan muka faɗa mashin ɗin nan. Sai da muka ɗauko mashin ɗin nan muka hawa. Muna ta wannan bakin titi, ko da muka buga mashin ɗin nan shi, ko da muka buge shi ɗin nan, muna buge shi ɗin nan, akwai can ashe wai akwai mutum can baya yana nan tahe wanda mun san da shi ba. To mutum ɗin na can baya yana nan tahe ɗin nan shi na kawo da gudu ne sai ya kama kowa. Muna kawo da kowa ɗin nan sai da muka kawo hanya ɗin nan. Muka ɗau mashin ɗin nan muna tawa muna gudu muna ta wannan bakin titi, muna kawo bakin titi, sai mai ɗin mashin ya ƙare, sai mai ya ƙare. Mai ɗin na ƙarewa sai gashi nan muna tura muna ta kawo bakin mai titi ɗin mai wurin mai black market. Muna cewa bayan mai ɗin nan ashe kuno wancan kowa ɗin ashe ɗin wancan ko ya biya da kowan nan. Na biya da kowan nan sun ka taho ɗin nan, sai waɗanga guda biyu ɗin nan sun gudu. Suna gudu ɗin ni ko nike na gudu ɗin sai ga mai mai ɗin nan ya riƙe ni. Abin da ƙarshe ne bakin abin da sani kenan.
Sake maimaita suna.
Aminu, Aminu.
Dakata, Allah bai shirya ba. Continue.
Malam, me ke sunanka?
Aminu.
Daga ina?
Daga Jega.
Ga ka headquarter 'yan sanda yau, ko me kai aka kawo ka nan?
Eh, mun samu wani abokina ne ya bani aron kuɗi, sai muka samu hatsaniya da shi lokacin da ya zo karɓa tsakanin shi, sai muka koma kamar Sabon Gari haka muka samu hatsaniya da shi, sai na samu shi wuƙa, sai Allah ya karɓe shi.
Me ke sunan shi?
Abdulmajid Nasir.
Nawa ne kuɗin?
Eh, ko 500 ba 15. Ɗari da tama, 485.
Nawa?
485.
Yanzu ga ka ga hannun 'yan sanda, ko mene kira za ka yi?
Eh, to game da waɗannan al'amura, idan ya sami mutum yana da kyau ya nazari, ya yi lissafi me ya kamata shi yi kamin shi kai ga aikata wannan kuskure.
Sunana Faisal Sa'idu.
Malam Faisal, me kai aka
Wani gari kake?
Faisal Sa'idu.
Wani jiha kake?
Katsina.
Me ya kawo ka jihar Kebbi?
Abin da ya kawo ni jihar Kebbi, na zo sayan mota ne. So da na zo sayan mota, dama ina harkar mota, ina saye ina saida. Da na zo kasta na ijaba mota, to dama na je depot na yi training na aikin soja. So daga wurin aka BVN ya sa aka kore ni. So da aka kore ni, na zo mun yi cinikin mota 2,200,000. Sai na bashi kuɗi na la'ada da ake ba da da kuɗin receipt. Sai na ce masa amma ni soja ne a nan nake, sai ya ce to ba damuwa. In je kawai sai muka yi exchanging contact. Bayan na tafi gida, na je Katsina da kwana ɗaya biyu, sai kuɗin ya yi reversing account na. Da ya yi reversing account na, sai na sa son zuciya na ƙi in tura masa. Abin da ya faru kenan.
To kai ka san an kore ka soja ko kake ikirarin kai soja ne?
Yes sir, na sani.
To ka san laihi ne ko ba laihi ne ba?
Na sani sir, laifi ne.
Kuma ka aikata?
Yes sir.
Me yasa aka kore ka soja?
BVN ne, ka san other rank suna amfani da suna biyu. So kuma ni na je da sunan uku a jikin BVN ɗina. To wannan ne ka san kuma suna amsar BVN ne. Ka san idan ka je depot, other rank ba sa amfani da suna uku, sai officers ne suke amfani da suna uku. So na yi using suna, na je na gyara a jarida, akwai Faisal Said ɗan jarida ne a jiki. Sai na cire ɗan jarida a account name ɗin, to ban sani a sha BVN name ba still akwai ɗan jaridan ba. To in ka je depot su suke buɗe ma account, in kun gama successful training za su buɗe muku account na karɓar salary per month. To na ba da BVN ɗina sai suka ga wannan suna ukun ya fito, shine dalilin da ya sa kawai sako.
Kai baka ma aikin soja ba kenan.
Na yi mantin da na gama komai successful har an yi posting ɗina Katsina.
Yunusa Garba.
Wane gari?
Koko nake zaune.
Ga ka headquarter 'yan sanda yau, ko me kai aka kawo ka nan?
Abin da na yi aka kawo ni, wata yarinya ta zo ta same ni, ta nuna ce min tana buƙatar in ba ta kuɗi in yi lalata da ita. Kuma haka aka yi, na ba ta da yadda ta, na ba ta kuɗi kuma biyan ta na yi. Sannan duk wayanda muke nan tare da su babu wanda ya san wani. Da muka je station na garin bincike sai muka haɗu da su. Duk ban san su ba. Asali yarinyar dai ta ɗauki abin business.
Kai ka yi lalata da ita?
Eh.
Ka san shekarunta nawa?
Ban san shekarunta ba gaskiya.
Ba ka iya kimanta?
Gaskiya ni in na ci ga shekarunta na yi ƙarya.
Kai musulmi ne?
Eh.
Ka san hatsarin yin wannan aiki?
Eh, gaskiya laifi ne. Laifi ne gaskiya, zunubi ne gaskiya.
To yanzu ga ka hannun 'yan sanda, ko me za ka ce?
To, ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara shirya mu.
Hauwa'u nake.
Me kika aka kawo ki wurin 'yan sanda?
Ammunition na ɗauko.
Ke wane gari kike?
Ni ainihin ƙauyen Ɗan Sadau.
Me sunan ƙauyen?
Babbar Doka.
Babbar Doka, me ya kawo ki Kebbi?
Sojoji suka kawo ni.
Da me?
Da ammunition da ni wata ta aike ni ta ce in ɗauko mata kaya, na ɗauko ni ga shi na sai ni ba sojoji.
Tana ina ita?
Ita tana can gida.
Gida wani gari?
Tana 'yar tasha.
Daga ina ta baki shiya?
Ai ba ita ta bani ba, aike na ta ce tsohon ciki gare ta in je wani ya baka ni kaya suna ce in ɗauko mata.
Wa ya baki?
Wallahi ban san shi ba, tasha ya ban shi ko wane ne.
Tasha, tasha wani gari?
Tasha abin in ga Lahiya.
Lahiya?
Eh.
Wace jiha?
Nan cikin tashar nan da inda aka shiga mota.
Wani gari ne?
Lahiyar Bare Bari.
Nasarawa kenan ko ina?
Eh, Nasarawa.
Tun daga Nasarawa?
Mm.
To ga ki hannun 'yan sanda, me za ki ce yanzu? Tunda asiri ya tonu.
To daɗa in ce sai haƙuri, Ubangiji Allah ya shirya mu kuma. Eh, iyakarta kenan.